Assalamu alaikum. In Allah da a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda ake buɗe application na Satoshi BTCS. Amma ɗan uwa, kar ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo cikin wayan. Ga link ɗin na wannan application ɗin. Zan ajiye wannan link ɗin a ƙasan description inda za ka je kai ma ka join naka. Za mu zo za mu shiga link ɗin, za mu shiga link ɗin kamar haka. Yawa, to da zarar ka buɗe zai nuna maka kamar haka, sai ka zo ga guri inda aka saka registration, sai ka danna gurin kamar haka. To bayan ka danna zai kawo kamar inda aka saka "Please input your email address". To za ka saka email address naka, sai ka danna shi nan. Bayan ka danna zai kawo maka bayanai, gashi nan. So sai ka saka email ɗinka, za mu rubuta ne, sai ka sa email ɗinka. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi na saka email ɗina. Sai ka zo sai ka danna nan wurin next. Gashi ya ce mana wannan email ɗin has already been taken. So a an yi email ɗin, bari sai mu za mu canza wata email ɗin. Gashi mun canza wata email ɗin. So bayan ka saka email ɗinka, sai ka zo nan wurin inda aka saka next, sai ka danna next. So bayan ka danna next, lambobi nan a nan gurin ga su nan. Wannan lambobin kamar dai sun nuna maka shi a image ne, ga su za ka gansu a jujjuye. To sai ka duba ka ga menene a gurin, sai ka saka shi. Za mu duba mu saka gashi nan 3225. Bayan ka saka, sai ka zo nan gurin, sai ka danna inda aka saka next, sai ka danna next. Bayan ka danna next, kamar yanzu yadda kuke gani, ga su sun ce "Please input email verification code". To in sun tura mana verification code ne a cikin email ɗinmu, sai mu koma cikin email sai mu yau gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun tura mana saƙo. Za mu shiga kamar haka. Za mu zo gashi ɗin da tura mana, sai mu copy. Copy ɗin shi. Mun copy, sai mu je can sai mu paste ɗin shi. Yau kamar yadda kuke gani, gashi mun sa password ɗin ya buɗe, OTP ɗin ya buɗe. To yanzu nan gashi nan sun ce mana ka saka password, login password. Wannan password ɗin shi za mu ringa amfani da shi wurin login idan za mu yi login account ɗinmu. To yanzu za mu zo mu saka password. Mu sa, amma ka tabbatar ka sa strong password. To bayan haka za mu zo nan gurin sai mu ƙara yin confirming ɗin password ɗin wanda muka saka ɗazu, shi za mu ƙara sakawa a nan. Bayan mun saka haka, sai mu zo sai mu danna register. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce. Gashi nan sun ce mana "Registration success". Gashi nan sun ba mu dama za mu yi download ɗin app ɗin, za mu download ɗin application ɗin domin mu shiga mu fara mining a cikin shi. Gashi nan wurin sun ce mana "Download APK, Android APK". Gashi nan wurin za mu yi amfani da wannan ne, download APK Google Play. Za mu je ta Google Play ne sai mu download ɗin shi, sai mu danna nan wurin, sai mu danna nan wurin kamar haka. Zarar mun danna zai kai mu direct zuwa Play Store ne, sai mu download ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan app ɗin. Amma ni yanzu na riga na yi download ɗin shi. Gashi nan wanda kuke gani babban app ne. Gashi nan wanda suka yi review nashi 4.6, gashi nan 6K. Gashi nan daga kan ɗan shekara 3 zai iya ɗauko wannan application ɗin. Gashi nan wurin 1 million plus ne wanda suka yi download ɗin application ɗin. To gashi nan ni kamar yadda kuke gani ya buɗe mini, ya nuna mana farko kamar zan yi login. Tunda na riga yi registration. To da zarar ya buɗe mini, zai buɗe mana kamar haka ne. Idan ya buɗe mana kamar haka, sai mu zo nan gurin inda aka danna saka mining ɗin nan, sai mu danna gurin kamar haka. To idan ya buɗe kamar haka, za mu zo nan gurin inda aka saka start mining, sai mu danna gurin. To idan muka danna haka zai ce mana gashi nan, "To start mining you need to complete the real name authentication first." Da nan wurin sai mu danna verify kamar haka, sai mu danna verify. To nan.
Gurin idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo nan gurin ka sa, gashi nan sun ce name, gashi nan nan wurin suka ce real name or authentication. Nan wurin za ka saka real name, za ka saka sunan mahaifi da kuma sunanka. Ka tabbatar sunan ya zo ɗaya da wanda yake jikin ID card ko national ID card ko driver license ko passport ko voters card, sai ka saka sunan. Nan gurin kuma sai ka zo ka saka wannan lambobin nan guda 11 wanda suke jikin katin, sai ka saka sa. To bayan ka saka, sai ka danna wannan gurin da aka saka "Start face verification". Idan ka danna "Start face verification", sai zai wuce da kai. Ka tabbatar da komai ka saka shi da ka saka, zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, zai nuna maka kyamara. Ya nuna maka kyamara, za ta baka da damar za ka ji kyamara ta maka magana, ta baka damar saita fuskar ka a jikin kyamara. Za ka dinga ɗan wani zagaye, za ka saita fuskar ka a daidai jikin kyamara. In ka saita fuskar, za ta iya tambayar ka ko ka juya da kanka a ɓangaren dama ko kuma ka juya da shi ɓangaren hagu, ko ta ce ka ɗaga kanka sama ko ka sauke kanka ƙasa ko kuma ka rufe baki. To da zarar ka yi wannan, idan ka tabbatar kuma in za ka yi haka, za su gaya maka cewa ya ba ka sa hula ko glass da sauransu haka, kar ka sa wani abu a fuskarka. To idan suka tabbatar, suka tantance, shi kenan, za su gaya wasu, za su ga account is verified. Idan kuma ba za su baka damar ka sake. In suka ce "Your account is verified", to shi kenan, sai ka koma baya. Yanzu ba za mu batun da bidiyo muke yi, kawai dai mu ba da misali. Idan ka koma baya haka, to in ka koma baya still zai ƙara baka haka ne. To sai ka zo ka danna nan wurin start. To idan ka danna start ɗin nan, in ka danna start ɗin nan, shikenan, zai baka damar ka dinga, zai baka damar.
To zai buɗe maka ne kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, a gashi nan, nan wurin a nan ne zaka dinga dannawa. Da zarar ka shigo, gashi nan "Receiving BTCS", a nan gurin zaka zo ga zuwa kana dannawa. Idan ka danna, gashi nan wannan ɗinka BTCS ɗinka zai dinga zuwa can. Wannan idan ka tara ya kai 150 block, shine zai tsaya. Idan ya tsaya har kuma sai ka zo ka ƙara receiving BTCS, shine sannan zai ci gaba da tafiya.